Na ji tsoro babu. To sai ya kasance tun a wancan lokacin in yayi gaba muka bi shi a baya, ko kuma in ya ce "Komanda, ku je", a wannan lokacin muna ganin bi iznillahi ta'ala, in dai ɗan adam ne, ba ma tunanin komai sai dai abu daga
Kaddara daga Allah.
To har ga Allah muka zo muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi, muna bi. A lokacin ina tsammanin su Bukar Jimeta na raye, su Komanda Soso suna nan, su Komanda Malam Ya'u suna nan, su Amadu, Komanda Amadu Fursa Kasa suna nan, su Sale na Kwalba suna nan. Kusan duk waɗanda nake irga ma ɗin nan, kusan duk yanzu babu su.
Sarki.
Allah ya ɗauki ransu. Su Dage, su waye duka, wasu duk yawanci a wannan harka tamu a nan Allah ya ɗauki ransu.
Komanda, ka san an ce in ka ga mutum da nasara, to ya biyo ta hanyar ƙalubale ne.
Wannan gaskiya ne.
Kusan mai ta'alimi yana cewa kaza ina lumina alaƙa na irin nahani, wai taskokin arziki suna bisa ga da ƙalubale. An sani cewa daga lokacin da ka kai wani muƙami, sunan ka yayi sama, to zaka gamu da ƙalubale. Akwai ƙalubalen da aka gamu da shi daga lokacin da aka shahara aka kai har matsayin komanda?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale daban-daban da yawa ma.
Na'am, na misalin ko ƙwara ɗaya ko biyu saboda lokaci.
Ƙalubale guda biyu ne. Gaba na farko, ƙalubalen da muka haɗu da shi, kamar yadda na gaya ma, shi mai gidanmu ba shine sarkin bakan Gombe ba. To a lokacin da ya zo ya buɗe wannan, muka fara wannan harka na operation, sai kasance akwai kuma ƙungiya a Gombe. To sai kasance tamu sai ta zo ta zama kamar kishiya da waccan. Kaga dole za mu samu ƙalubale.
Takon saƙa.
Mun samu ƙalubale fiye da yadda baka tsammata ba.
La hawla wala quwwata.
Mun samu abubuwa da fureja da zafin kai, wadda a wannan lokaci kusan a gwamnati da hukuma da fada da kowa, mai gidanmu an san shi, sananne ne, amma ƙungiyarmu a lokacin bata sanu ba. Shi mai gidanmu an san shi, duniya ta san shi, amma ƙungiyar bata sanu ba.
Sanu ba.
Sai kasance duk wani jami'in tsaro da ka sani a wannan harka na harbi a lokacin a ƙungiya bai san mu ba, ba a san mu ba.
Ga aiki, ga aiki kuna da shi, amma kuma gashi ba san ku ba.
da Police da duka ba wanda ya san mu. To a lokacin a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, to mun sha samu ƙalubale. Sannan kuma shi sarkin bakan gwamnati da muke bi a lokacin, shi a Adamawa yake, ba a Gombe yake ba. Ka gane?
Kun yi nisa da juna.
Sai kasance yana cewa ai kaman wannan ƙungiya ta Adamawa ce, wannan tafiya ta Adamawa ce, ba ta Gombe ba.
La hawla.
To kafin mu samu al'umma su fahimci abu, su dawo su zo su mannu da mu, to tsakani da Allah mun sha wahala.
Dole.
An ta mana barazana, a za a sa za a kama ku, duk wanda ya sa uniform ɗin nan za a kama shi, za a yi kaza, za a yi kaza. To har ga Allah mun samu babban ƙalubale fiye da yadda baka tsammata ba, wanda shi kanshi mai gidanmu yana jinjina mana irin jajircewa da haƙuri da muka yi har abun ya kai haka.
La hawla wala quwwata.
Wannan shine ƙalubale na farko. Ƙalubale na biyu, ni a shekaru yaro ne ƙarami. Kusan shi Alhaji Bauchi ya riga ya sani, ko a ƙungiyar mu akwai manya wadda da yawa sun giggirme ni. Akwai waɗanda a baya ma na zanna a matsayin yaron gidansu. To Allah sai zo sai ya sa aka bani shugabanci na kwamanda.
To ai halinka ne.
To dole sai kasance dole kaga zan fuskanci ƙalubale daban-daban. Misali, da kana matsayin mai gidana, to yanzu kuma na zama ni nake jan ragamar tafiya. Inda zan ce maka wane kayi kaza, dole kaga akwai ƙalubale.
Akwai ƙalubale.
Na farko kafi ne a haife. Na biyu, wannan harka na bindiga na tashi na ga kana yi. Na uku, na san cewan A baya ma kusan har wasu abubuwa, wani in je in ciro ma magani, in je in daka ma magani misali, duka na yi wannan.
Dole a fuskanci matsaloli. Amma kuma daga Allah
To yau sai aka wayi gari, yau Allah ya zo ya sa ni ne jagora. To kaga dole zai zama abun akwai ƙalubale.
Dole.
Dole ga mabiya, wani a ciki zai so, wani a ciki kuma dole ba zai so ba.
Dole, dole.
Saboda da wannan yaro ne kankani ne, yaro ne a kanmu, a muna tafiya jeji misali, shi yake riƙe mana ruzu, shi yake mana kaza, mun harbe nama shi yake riƙe mana.
Amma Allah ya kawo wata gaba ta
To amma yau ya zo ya zama shine a gaban mota misali. To kaga dole ko da ba a nuna mun tsangwama ko wani kiyayya ba, dole ni din a matsayina na wadda na san cewa yaro ne a kansu, to ya zama wajibi zan dinga Wani abun ko da kuskure kai a matsayinka na babba, to yadda za a yi na gaya ma kuskuren nakan zai zama akwai damuwa.
Sai ka dinga ɗarɗar a zuciya haka. Ya sha bamban da za a
Sai ce akwai kar ina tunanin ka ce a yaron nan ya cika reni ko ya cika girman kai ko to dole na samu ƙalubale gaskiya sosai ta wannan ɓangaren.
Challenges irin wannan.
To amma dai alhamdulillahi duka kusan waɗannan abun yanzu da ikon Allah babu su, saboda duk abun da muke din, a na farko akwai addu'an iyaye, na biyu akwai neman shawarwarin na gaba, na uku kuma ba alfahari ba, zuciyar ba wai alfahari ba, ni dai na san na tsarkake ta, na yi iya kuna kuma addu'a cewa kullum kar ba dabara na ba, ba isa na ba, ina roƙon Allah Ubangiji ya iyar mu.
An ce Bayan ƙalubale akwai kishiyar ƙalubale, wato nasara. Akwai daga lokacin da ka zama commander na Hunters, akwai wani operation da ka je wanda ba za ka iya manta wannan operation ɗin ba, ko a ce kana jin daɗi, kana alfahari da wannan operation ɗin in ka tuna irin nasarar da Allah ya baka?
To, nasarori gaskiya ba alfahari ba, in nace zan dinga irga su daga nan za mu iya kai dare.
Ina misalin ko da ƙwara biyu wanda suka fi zauna maka a rai.
Suka fi zanna mun a rai. Eh to, gaskiya akwai nasarori. Na farko, akwai wani lokaci da barayi suka shiga wani local government namu a nan Balanga Talase. Ban mantawa, suka je da daddare suka yi fashi a wani gidan biredi, har sun yi kisa ma a wajen. Ban manta a lokacin an kawo mana wani sabon commissioner of police, wani something Austin Iwa. A lokacin sai ya kira mai gidanmu, yake gaya mai gashi gashi gashi, saboda kaman ya dan samu challenge, saboda ya zo CP bai daɗe ba abun ya Ya faru.
Ya faru. La hawla wala quwwata.
To a lokacin Allah da ikonsa, da yin maganan cikin kwana 3 muka kama barayin nan.
Wanda suka yi abu.
Wadda suka yi abun, muka samu pump action guda uku.
La hawla.
To irin murnan da na ga wannan commissioner of police din yana yi a lokacin, wadda shi har ya bar Gombe ma cewa yake bai daba ma kamar mu matsafa ne ma ko muna saboda yawa, saboda kawai yana ga an yi abun, mu muna cikin yawa, mu muna cikin ƙwaryar Gombe, su kuma suna ci an yi abun a wani local government, amma ya ga cikin ƙanƙanin lokaci.
Ya Allah.
To wannan ina alfahari da wannan nasarar da muka samu. Gaba na biyu kuma, akwai nasara still da muka sake samu lokacin muna da, tun lokacin SARS, akwai wani, muna da wani OC lokacin sun tai, wani ɗan Taraba ne, wanda ɗan sanda ne jarumi haziki, wanda in ana samun 'yan sanda irin waɗannan, gaskiya to aiki Ƙasa za ta gyaru, saboda mutumin ne da bayi da matsala, kuma dukkan wani haɗin kai da kuke so ya baku zai baku.
Ƙasa za ta gyaru. Zai bada.
To ban manta lokacin an yi wani kidnapping a Daɗin Kowa. Ya kira hankalinsa a tashe, ce, "Don Allah kwamanda, an yi kidnapping kuma gashi yanzu ana ta magana za a bada miliyan 9. Hankalin CP ya tashi akan abun nan. Don Allah don Annabi, duk ƙoƙarin da ya kamata a yi akan abun nan a yi." To ban manta mun yi ƙoƙari mun kama yaran nan, don har mun ɗan yi musanyen wuta da wasu ma.
Su waɗanda suka yi kidnapping?
Su wanda suka yi kidnapping ɗin, wasu mun kawo su da ransu, har yanzu suna prison.
La hawla.
Ban jima da zuwa na bada shaida akan su kuma wasu kuma su rasu. Ban manta lokacin da na kira shi na ce mai, to ba mun yi nasara akan wannan aikin. Dan sanda ne, babban mutum ne, amma wallahi sai da yi ihu.
La hawla wala quwwata. Abin ya burge.
Ya ce, "Wallahi commander," da face to face ya ce, "Wallahi sai na goye ka."
Kai, nasarar ta burge shi.
Saboda ya ji daɗi sosai. To in ka ɗauko ko a ƙarshe ƙarshen nan, a kwana bai wuce wata 6 nan ba, akwai nasarar da muka yi ita kuma abun da yasa kullum muke ta jinjina mata, saboda a kwanaki barayin sun zo sun damu yankin Akko, Shangon, Billiri, wayannan local government ɗin barayi sun dame su sosai. To sai kasance sukan fitowa daga dajin Plateau, tsallako jejin, tsallako Plateau, tsallako Yankari, so su shigo mana. Kullum sukan fito, sun fito za a ce mana ɓarayin sun fito, mukan fita, ta nan fita Hilux biyu, wata nan fita Hilux uku. To Allah dai bai taɓa haɗa mu ba. To sai wannan karon mun fita mota biyu, ko wani gari, garin Pindiga. Mun je mun tsaya Pindiga, daga nan muka shiga Sabon Ƙaura, daga Sabon Ƙaura muka je garin Galadima. Yamma da garin Galadima ko wani burtali. A nan muka zo na sa direbobin mu, na ce duka su sauke mu, su juya da mota. Sun sauke mu ƙarfe 12 saura na dare.
Na dare.
Da dare.
Kuka shiga ƙasa a dajin.
Damun su an gaya mana an ga mashinan su daga kan burtolin sun yi arewa, amma dai ba a san ina su kai ba. Daga nan na zo na haska da toci, na ga sawun babura sun yi arewa. Daga nan muka zanna da yara muna buga waya ƙauyukan wajen mu ina suka shiga, sai aka ce mana sun shiga wani gari Lambodaci. To muna nan muna nan, ƙarfe 2 da wani abu sai aka ce mana ga sunan sun fito. Muna zaune da tsamman ƙarfe 3 tsakanin ko saura minti 5 ne Na dare.
Na dare.
Don mun hangi wutan mashinan suna towa. Lokacin da sun zo gab da mu, ina jin muryar su, na duba waya na ƙarfe 3 na tsamman ko da minti 5 ko da minti 4. Wallahi har sai ga taɗin su muna ji sun je sun yi kidnapping, sun ɗauko mutum uku.
Inna lillahi.
To Allah da ikonsa dai da suka zo a nan dai an yi abu. Wato malam, Allah Allah ne.
Gaskiya ne.
Don Allah Ubangiji ya riga ya tsare ka, to duk bala'i mutum wallahi zai barka.
Ai ba mutum sai an yi ta wallahi.
To har ga Allah Baushe, kana cika ka da surutu, mun yi wuta a wajen iya wuta. A wannan wajen dai mun karɓi babura guda ya huɗu nasu duka, ba su bai ba su tafi da babur ko ɗaya ba.
Hannunsu. La hawla wala quwwata.
Mun karɓi AK-47 guda biyu da magazine ɗinsu guda huɗu.
Kai.
Mun kuma kashe musu mutum huɗu.
Amma a cikin wanda suka yi kidnapping ɗin akwai yaro ɗaya da kwanan sa ya ƙare, shi ma wanda a wajen wuta ta taɓa shi ya rasu.
Wurin
Wajen musanyen wuta, eh, saboda sun ɗauko su a mashina, mutum uku suka ɗauko. Kuma suna zuwa a mashina na mun muka fara buɗe musu wuta, duka mashina huɗu sai muka tuntsirar da su. Da ƙarshe sun juya sun mayar mana da martani, don ban mantawa har kusan ƙarfe 5 da wani abu muna musanyen wuta da waɗanda wallahi suka rage ɗin.
Tun wurin ƙarfe 3 da wani abu.
Tun 3 da wani abu. Don akwai yaro guda ɗaya da gari ya waye inda ya tsaya, abunda muka tsinci kwanson ammunition da yake kwanso 120.
120.
Iya inda ya tsaya shi kaɗai.
Lallai mutanen nan ba su tsoron zazzage harsashi.
Kwanso 120. To har ga Allah mu mun yi wa ɓarayin nan ta'adin da har gobe suna maganan wannan ta'adin. To wannan na ji daɗin wannan nasaran, sakamakon a lokacin al'umman yankin wajen sun shiga cikin tashin hankali. To sanadiyan yin wannan abun, Allah da ikonsa, har rana mai kaman ta yau ɗin nan, har yau wani abu bai sake faruwa ta wajen ba. Mun samu addu'o'i na al'umma fiye da yadda baka tsammata ba.
daga bakunan mutane Gaskiya ne. To komanda, abu na kusan ƙarshe ƙarshe, a matsayinka na wanda ake gani kamar yadda ka faɗi cewa matashi, wace shawara gare ka ga matasa domin su cire tsoro su shiga wannan aikin na tsaro da za a kawo maka zaman lafiya?
Eh to, kafin na baka wannan amsa, akwai wani ɗan tarihi da zan baka na minti kaɗan.
To, go ahead.
Na wadda kusan zan iya ce maka ni a harkan farauta tun da nake ban taɓa shiga wani abu na riski wadda jikina ya ban na shiga wajen da hankali na tashi irin wannan rana ba. Ban manta akwai da muka je farauta bayan airport namu na Gombe nan. Muka je mun kwana, gari ya waye muna farauta, muka bi wani kurege da rana. Muna da wani karenmu da muke ji da shi, muna ce masa Babban Bare. Karen na ya biyo kuregen nan a gaban mu, da shi da kuregen sai suka faɗa wata tsohuwar rijiyar daji.
La hawla wala quwwata illa billah.
Rijiya ce ta jeji ta daɗe, ashe an ɗan sassari itacuwa an rufe.
Inna lillahi.
Ciyawan damuna ya fito a bakin ta har ciyawan ya bushe. Da karen ne biyo kuregen nan yana kai mai bara, yana kai mai bara, ya zo zai sake ɗaukan kuregen nan kawai gaba ɗaya. Ni dai na ga sun shigo ƙaramin ciyawa, kuma sai na ga kawai babu kare babu komai. Da na zo kawai sai na ga alamar rijiya ce, a lokacin ma ba za ma ta leƙu ba.
La hawla, saboda yadda take.
Saboda baki bakin wajen alaman kamar ruwa yana ɗan bi, kar ka taka ya To a lokacin hankalin mu ya tashi, sai na kira sauran ƴan uwanmu.
rubza ya zaizaye.
Akwai shi ƙanin mai gidan namu, ƙanin Rabi Boshi, akwai ƙanin sa Bakani, wanda shi ma mai gidana ne. A lokacin sai muka je muka dinga saro itacuwa wadda su kaurin su ya kai na cinya. Sai muka zo muka dinga shimfiɗawa akan rijiya, itacuwa masu tsayi. Sai muka shimfiɗa, da muka shimfiɗa ya kai rabi rijiyan. To a nan ne zaka iya takawa ka leƙa.
Ka leƙa.
To a nan ne lokacin da wata toci da wani soja ya bani da tana da bala'in haske. Na zo na haska, to a nan ne na hanga, sai muka gane karen yana raye. A lokacin ma yamma ta yi nis. To a lokacin muka rasa yadda za mu yi, sai na ɗaga, sai na kira shi mai gidan mu Rabiu Boshe, na ce mai to gashi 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 bare ya faɗa rijiya, eh.
Ga halin da ake ciki.
Sai ce to in akwai ƙauye a wajen mu zaga, in akwai da zai ciro shi daga ₦1 zuwa 100,000 a yi ciniki da shi. In dai zai shiga kawai a turo account, zai tura kuɗin. Ce mai to ai sarki, kare ne ya faɗa rijiya, wani ko da karen a fili yake in ka ce taɓa shi yana tsoro.
Ba zai taɓa shi ba, ai gaskiya.
Balantana karen da ya faɗa rijiya. Sai ce to kawai yana zuwa. Me da me muke buƙata? Muka ce a je kasuwa a nemo igiyoyi, bel na shiga rijiya. Ya je kasuwa ya siyo igiyoyi, ya ɗan sassiyo mana abinci. Kafin ya zo ma mangariba ta yi, don bayan mangariba ya iso. Muka tura wani bakin hanya ya je ya ɗauko shi, suka shigo tare da ke jib ne hakan nan, babu hanya ma wajen haka ya tsali ba ita kutsawa. To wallahi balan ina baka labari, da aka zo rijiyar nan ni aka zura na shiga, don a lokacin kusan kowa na ɗan shakka gaskiya.
Rijiyar da kake tsoron taka gefenta, amma kuma aka zauna ka shiga cikin ta.
Ni kaina a lokacin, tsakani da Allah, in nace maka ban kare ba na yi ƙarya.
Kuma baka to kada kake tsoron taka gefen ta, kada ƙasa ta rubuta ka kuma.
To ai a lokacin inda karen mun ga ya mutu, to mun san ya mutu. To sai muna ganin wannan karen mu tafi mu bar shi haka kamar mun ci amanar shi. Akwai wanda ya ba da shawara ce tunda da bindiga kawai a zura mana a harbi karen kawai ya mutu a tafi a bar shi.
Kai yo yo.
Sai na ce in muka yi haka ai bare mun ci amanar shi.
Ba za a yi wallahi.
Wallahi kar na cika ka da surutu, a lokacin da aka zo bayan mangariba duhu ya shiga, aka dan hura mun wuta, na dan yi hayaki aka na dan yi addu'o'i na dai, nace a bar ruwa, na yi alwala, na yi koma, nace a zura ni. An zura ni, ina shiga, ina shiga, na kusa, to sai zama itacen da na zanna kai ƙasa rijiyan ya tsuke, sai zama itacen ya kame. Sai na ina tsoron daga kaina man hange su saboda ina ji kamar jijiya.
Saboda kana yawa, eh.
Sai na kaɗa musu igiya, na kaɗa, sai suka ja ni. Da suka ja sai aka sake sada igiya. Da ke shi mai gidanmu da na gaya mutum ne mara tsoro kuma mai confidence. Lokacin da ya iso da mota ma bai tsaya shawari ba, kawai waye zai shiga, wa shiga ka ce ne, ce to tashi tashi kawai, shikenan, babu wani shi ba a wani dogon shawara da shi.
Lallai namijin duniya ne shi, bai so a tsaya ta kai kawo.
Wallahi da aka zura ni baushe na shiga, Wani maciji da na samu tun da nake a duniya, wallahi in dai baƙin maciji ne, ban taɓa ganin irinsa ba.
Cikin rijiya? Cikin rijiya?
Cikin rijiya. Ka gani na tashi na samu macizai a gidanmu ana kiwo, ni ma daidai gurin na ɗan yi garajen kiwon macijin.
Amma wannan ya ɗaga maka
Amma wannan tsakani da Allah ya ɗaga mu hankali a yadda na gan shi kawai.
Kayya.
Kuma daga ni akwai wuƙa a kunkumi na, akwai adda, sai toci da take bakina.